Alhamdulillahi, Allah ya bayyana Sultan wanda jiya ya fito daga masallaci a jihar Kano, wasu bayan Allah suka kama shi. To wa'annan bayan Allah sun tabbatar da cewar su DSS ne, kuma sun kawo shi garin Abuja a yanzu haka. Muna so mu yi amfani da wannan dama wajen roƙon gwamnati, idan gwamnati ce ta sa aka kama shi, na taimai afuwa, taimai yafiya, ta mai sassauci a kan abin da ake tuhumarsa da shi. Haka zalika idan kuma wani mutum ne personal ya sa aka kama shi, to muna roƙon ka yafiya da afuwa da gafara na ai mai sassauci, duba da shi wannan Sultan ɗin mutum ne wanda ba shi da abokin faɗa a social media, ba a taɓa jin sa yana tada jijiyar wuya suna rikici da wani ba. Kawai dai abin da ya shahara da shi shine yana zaƙulo labarai, ya zo ya tace su, ya tabbatar da gaskiyar abu, sannan ya ɗora. Kuma a cikin wannan ma akwai ƙalubale, yakan iya yin tuntuɓen harshe, yakan iya wallafa wani abu wanda yana tunanin daidai ne ko an mai ƙaryar daidai ne, kuma ya kasance ba daidai ba ne. Idan wannan zargi da muke ya tabbata, da Allah duka ɓangarori biyu muna baku haƙuri, muna rarrashin zuciyarku na ai mai yafiya, ai mai afuwa, duba da mutum ne ba shiga harkar mutane yake ta hanyar cin zarafinsu ko cin mutuncinsu ba. Sannan kuma kai ɗan uwa Sultan, ka ƙaddara cewar wannan wani abu ne wanda Allah ya ƙaddarto shi a cikin rayuwarka. In kai haƙuri, zaka cinye jarabawar da ta same ka. Duk wata ɗaukaka tana da ƙalubalenta. Haka zalika duk lokacin da ka yadda za ka yi gwagwarmaya, matuƙar Allah yana tare da kai, to Allah zai jarabce ka ta inda baka tunani da zato. A hasiban nasu ay yatruku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun, haka Allah ya faɗa. Allah Ubangiji ya baka ikon cinye wannan jarabawa, Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari, ya dawo da kai gida gurin iyalanka lafiya.